Akwai abin da ake ce cyanogenic glycoside a rogo. Rogon nan kala biyu ne, akwai sweet cassava da bitter cassava. Kowa ya riga ya san cewa sweet cassava tana ɗauke da sinadarin hydrogen cyanide kashi kusan 50, milligram kusan 50 a ciki a kan kowane kilogram guda ɗaya. Sannan shi kuma bitter cassava tana ɗauke da wurin nau'i na hydrogen cyanide wurin kashi 400, milligram 400 akan kowane kilogram. Saboda haka ita ce wannan wacce yawanci muke ba da shawara a kiyaye ta. Sannan ya zama dole, in ba ya zama dole ba amfani da ita ya ragu. Tana taɓa ƙarfin ido, tana kuma kawowa abin da ake ce food poisoning. Akwai wasu abubuwa nau'i na wasu sinadarai a cikinta bayan hydrogen cyanide kamar su lunamarin da sauransu. Bincike ya nuna cewa waɗannan abubuwa ne wanda idan ɗan adam bai jiɓance su yadda ya kamata ba, za a iya samun damuwa. So ya ake yi a gane idan mutum ya samu matsala bayan an ci shi wannan rogo, musamman bitter cassava ɗin? Shine na farko dai za a fara ganin fatarsa ta waje tana ɗayewa, tana ɗaɗewa, yana yi kamar yana saɓa da sauransu, musamman in an ci a higher concentration. Na biyu, bayan wannan ana iya samun wato soaking, wato shi kan shi rogo ɗin, ina nufin a ɓare ɓawon rogo ɗin da kyau, sannan a jiƙa shi cikin ruwa sosai, sannan inda hali a busar da shi. Akwai wasu garuruwa a jihar Jigawa wanda in tafiya kake za ka ga an ɓaɓɓare rogo an sa ta akan hanya ta sha iska. To wannan yana taimakawa wurin magance wannan damuwan, sannan kuma yana ƙoƙarin rage content ɗin shi hydrogen cyanide da wasu abubuwa da su iya kawo damuwa. Babba shine mun lissafa presentation na nau'in wanda in ya samu damuwa bayan ya ci abinci ko ruwa wanda gurɓatacce ne, shine akwai amai, akwai gudawa. Wani lokaci gudawan za ta yiwu akwai jini, sannan akwai zazzaɓi da ciwon kai, akwai mutuwar jiki, sannan wani lokaci akwai dehydration. To jama'a, duk wanda aka samu ya alaƙanci abinci da ake tunanin gurɓatacce ne, in ya presenting da irin wannan matsaloli, to yana da kyau maimakon a ce za a bashi maganin gargajiya ko a gwada wani abu a gida, yana da kyau a kai shi asibiti. Babba shine za mu ci gaba da nusar da al'umma, kuma muna fatan jama'a za su ɗauki shawarwari, kuma muna fatan Allah zai kare mu gaba ɗaya.